Ya ringa yawo ya kafa bukkansa a cikin gidansu su gagara yakan shaidan din. Wataƙila shi ko mai gidan yana iya bakin ƙoƙarinsa na su zauna lafiya. Daga irin wannan sai ga suna ta faɗe-faɗe tsakaninsu, su kama bin malaman tsubbu, amma mata a cikin gida. To ina ga kai kuma da kake gwagwarmaya a waje in ka sake Allah? Lalle bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu kusanci Allah da kaɗaita shi da tauhidi da yin masa da'a da gode masa cikin ni'imomin da ya mana, tukunna Allah ya dube mu ya ƙara mana ni'imar. Ga tarin damuwoyi a kanmu da rashin yarda da Allah da saɓa wa Allah da shirka ƙarara muna ta kan fama da shi, amma mun zauna muna hangen wani abu daban. Yanzu akan kanka guda ɗaya, yanzu akan kaina ni guda ɗaya ina iya sababar ma Najeriya fitina. Ni ban sani ba, ina zaune kuma babu wanda ya sani, saboda saƙon da nake yi wa Allah ni ɗaya na isa in sa mutane a cikin fitina, saboda saɓa wa Allah da nake yi. Saɓon Allah na ni kaɗai na, Allah zai iya hushi ya saka kowa a cikin fitina. To ya kamata ashe kowa ya dubi kansa, mu koma zuwa ga Allah, mu dubi lamarin nan, mu tsarkake Allah, mu nufi Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, tsarkakakken ibada da kuma yaƙini cikin duk abin da za mu yi. Saboda haka waɗannan abubuwa Allah ya ce rikisun ƙazanta ne min amali shaiɗani, na daga aikin shaiɗanu. Yanzu ka duba yaƙini ne, wani yaro yana da'awa yana karantarwa a ƙasar Masar. Yaron nan almajiri ne na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Abdulsalam Bali ya kawo kissan yaron a cikin littafin Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatul Ashrar. Yaron yana da'awa, yana da'awa. To a ƙauyen, babban ƙauye ne, babban gari ne, ƙauye babba ne. Kamar misali yanzu wani gari ne dan muku misali da ƙauyen, kama ce Alƙaleri. Alƙaleri babban guri ne. To kaman gurin, yaron yana da'awa, yana da'awa. To sai ya zamo a ƙauyen akwai wani malami da ya shahara. Wannan malamin da ya shahara, shi ya shahara ne gurin irin wannan tsananin tsubbu. Duk wani matashin da zai yi aure, in ba ya je ya samu malamin ya ce masa zan yi aure rana kaza ga watan kaza, shi yasa na ce bari in zo in gaya maka, kuma ga ɗan wannan in fara ka maka ɗan abin da za ka taɓa da kuma ɗan goro da shauransu, ka haɗa ɗan kuɗi da ɗan wani abu haka da ɗan wani tufa, sai ka bashi, sosai ka tafi. To ko ranan auren ya zo kuma, to sai ka ɗan har haɗo wasu abubuwa na biki da ɗan kuɗi da shauransu, sai ya halarci gurin auren. To shine idan kai auren sai ka zauna da matan lafiya ƙalau, baka da wani fitina. Idan kuwa baka je ka gaya masa ba, to in har aka yi auren da kai da matan ba ku isa ku zauna lafiya ba, ko baka isa ka sadu da matan ba, sai ya maka hallul marbut gaba ɗaya, sai ya zamo baka iya tashi, gaban ka ba zai tashi ba. Matan kuma sai ta zamo ta tsane ka, saboda ya kai iyaka gurin sihiri. Wannan yaro matashi ɗalibin ilimi ya ji wannan, yana cikin makaranta ne sanawiya kuma ibtida'iyya, kamar a ce yana SS2. To shikenan sai ya fara wa'azi na tauhidi a masallatayya daban-daban, yana jan hankalin matasa da su rabu da wannan mutumin. Wannan mutumin ƙarya yake yi, ƙazancacce ne, yana nesa da ibadan Allah, ya fita fasiki ne, ya fita daga barin hanyar Allah, ku rabu da shi, ƙarya yake. Yana wa'azi, yana kawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai magabata domin ya ƙarfafa su. Sai wannan mutumin sai ya ji labari. Da ya ji labari sai ya ce to ku bar shi duk ya gama yawonsa. Yana da mata ne, wato ina da mata, sai ya masa tsiya tsakaninsa da shi da matansa. Sai aka ce a ai bai aure ba, bai taba aure ba. Sai ce to ku bar shi lokacin aurensa ya zo. Sai aka zo aka gaya ma shi wannan yaro matashi, aka ce malamin nan ya ji ka fa, ya ce to a jira ranar auren ka. Ya ce ka alhamdulillah, ai dama ina son saƙo ya cin masa ne, ya ji. Aka ce ya ji, shikenan. Sai ya ci gaba da wa'azi. Sai lokacin nan Sai ya aika wa malamin cewa a gaya wa malamin yau aurensa saura wata 6. Ya gaya masa saura wata 6 ne saboda malamin ya samu kyakkyawan lokaci na dukkan shirin da ya isa ya masa ya masa. Ya ce saboda kar ma in zo in gaya maka auren kurkusa ka ce ai na gaya maka kurkusa ne baka shirya ba. To yau saura wata 6, sittatu ashhurin, wata 6 ya rage in yi aure. To ina shaida maka malam. Ana nan malamin ya ji, yana nan yana ci gaba, yana ci gaba da ƙalubalantan malamin nan, yana ƙaryata shi. Sai aure ya yi kusa saura sati 2, ya sake aika masa ya ce na gaya maka aure na ko kana lissafi yau saura sati 2. Sai malam, sai wannan ya fito ce to zai ga yanda kuwa zai masa, dole ya karya shi a garin nan, saboda in ba haka ya yi masa ba, ya buga misali a kansa ba, mutanen garin da matasan garin ma za su raina shi. Shi kuma da ya tashi sai ya zo wajen Wahid Abdulsalam Bali, sai ya gaya masa, sai ya ce masa kaji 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 yanda muka yi da wannan mutumin, kuma na san zai yi shiri, iya shiri, duk wani abin da yake da shi sai ya gama kore ta gaba ɗaya domin ya gwada ni. Wahid Abdulsalam Bali ya yi dariya, ya ce masa karka damu, a je a shirya maganan auren. Bayan haka ma ka tafi ka sake ƙalubalantansa, ka ce masa idan bai yi wannan abin ba, kai ɗin nan ka zamo ƙasƙancacce, ka zamo walakancacce. Ya ce ka sake ƙalubalantansa da wani abu na musamman. Ya sake ƙalubalantansa da wani abu na musamman. Aka zo kenan lokacin aure yayi, aka yi aure. Da aka yi aure, malamin ya zo ya yi iya abin da zai yi da iya maganganun da zai yi da lokacin da ya bayar wa matashin nan, babu abin da ya faru, saboda Wahid Abdulsalam Bali ya zauna da shi, ya gaya masa ayoyin Alƙur'ani wadda zai karanta, ko kai kalizimci waɗannan ayoyin da shaiɗan da shaiɗanu da shaiɗanun mutane, wallahi.